Gari ya waye dukkan nuna yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayyata, cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Kin ce ba kya san zama da kowa na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni, ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fa wa ta ka kwaɓewa.
Gidana duk ga abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram-duram na katarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗin sawa, in kawo miki dan gudun zugar mai ɓatawa.
To ni wa ma zai ziga ni in zama kamawa.
Ni dai ai baki ji ni na faɗa ba ɗan huce, tsiran nan kin san in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je fa ki taskance, abincin ci na ko sai kin so kika girkawa.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida na ka aikawa.
Kalamai na yau gatse-gatse kika amsa min, yau na gane nufin ki so kike faɗi saɓa min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin, yau zan mutu lallai garabi zan zama komawa.
Kama mutu man in ka tafi miji zan sakewa. In Allah ta so wai mai gida baka san wasa, kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa. Abin da kai yi min da safaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa.
Haba, na gwada ki ne kawai don ramawa.
Amma ka shan maci zuciyata ta zautu, to shi kenan zo mu je mu zauna miyo.
To ba komai ai a yau fa lallai ya kyautu, in ɗan ci abinci da ɗan ruwa don walawa.
Nuna